Alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da kasancewa a gidan wannan talabijin namu na Bahaushe TV 24. Hakika waɗannan mutane da kuke gani su ake kira da 'yan Chinese, amma na ƙasar Hausa. Lalle Malam Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kamar da ɗaya daga cikin waɗannan mutane mai suna Abba Rambo ke cewa shi fa ba wasan da yake burge shi a duniya face wannan wasa na Chinese, kuma yana fatan zai cimma gaci a cikin wannan wasa nashi na Chinese, kamar yadda wannan jarumi mai suna Abba Rambo ke bada tarihinsa kamar haka.
Wato da farko dai sunana Abubakar Usman, wanda aka fi sani da Abba Rambo. Kuma gaskiya, kamar yadda shi ma Nura yake magana akan jarumi, wani ba jarumi ba. Ina daga cikin wanda suke sha'awar su zama jarumai a Kano State, wanda za a yi wannan al'amura da su. Mun zo wannan fili muna wannan training ne lokaci-lokaci kamar yadda kuka gani a kuma insha Allah ta'ala za mu ci gaba da yi har zuwa sanda Allah ya yanke al'amarin, insha Allah. Mun gode.
Kamar yadda shi Abba Ramban ke cewa ya jima yana wannan wasa, kuma za su ci gaba da yin wannan wasa har illa masha Allahu, kuma suna tunanin za su cimma gaci a cikin wannan shiri nasu, kuma suna sa ran za su zama cikakkun jarumai nan ba da jimawa ba a cikin masana'antar Kano, saboda sun ɗauko process na shirye-shirye daban-daban waɗanda suke so su tsara a nan gaba. Sannan Abba Ramban ya ƙara da cewa a kwanakin baya ana amfani da su a cikin fina-finan Kano, amma aka zo aka dakata, amma duk da hakan ba su ƙasa a gwiwa ba, suna nan suna shirye-shirye na ci gaba da ɗaukar fina-finansu da kansu. Duka-duka a nan ma kawo ƙarshen wannan shiri namu a gidan wannan talabijin namu na Bahaushe TV 24. Mun gode, ku biyo mu a shiri na gaba domin samun nishaɗi.